Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ni da Amaryata, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Khadija Usman ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Anty Ama da ke ƙoƙarin miƙa masa ɗan don ta ga alamar kamar in bata ba shi ba zai haɗa da ita ya rungume. Tana miƙa masa ta ba shi amsa da cewa namiji ne. Wata irin kabbara ya yi da ƙarfi kamar mai kiran sallah, sannan ya furta, "Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka, dama zan ga wannan ranar. Baby, kin gama min komai, na yi nadamar sakinki da na yi, amma kuma na gode a hakan, domin ta silar ki na samu muradin raina. Baby, ki faɗi duk abin da kike so a rayuwa matuƙar ina da shi zan ba ki." Ya faɗa yana mai sumbatar yaron ta ko'ina, wanda yake tsananin kama da mahaifiyarsa. Ganin da Anty Ama ta yi ita ma yake ɗauka a matsayin Nihila, ya sa ta ce masa, ita fa mai jegon bacci take yi. Ai kuwa ya shiga faɗin a bar shi ya ganta. Sai da Anty Ama ta fito masa a yanda suka saba, sannan ya bar batun a tashe ta. Guri fa ya samu ya zauna, yayin da ya riƙe yaron yana ta kallon sa. Ji yake yi kamar ya maida yaron cikinsa, don ƙaunarsa da yake ji. Daga ƙarshe ma sai ya ƙara ƙanƙame sa a jikinsa kamar za a ƙwace masa. Wayarsa ya fito da ita ya shiga kiran yaransa yana umartar su da su kawo masa wasu abubuwan. Ai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci aka cika gidan da kayan masarufi. Nama ko da su kayan tea ba a magana. Sosai Alhaji yake kashe kuɗi yayin da ya ƙi motsawa nan da can. Ganin har rana ta taddo inda yake zaune da jariri, ya sa Mama Amina ta canza masa wata shimfiɗar. Nan ma rana na kawowa aka canza masa wata. Ganin in aka biye masa duk sai ya karaɗe gidan, ya sa Anty Ama ta ja tabarma fu zuwa zaure. Nan ma ya zauna da jaririn ya shiga kiran wayar abokai, yana sanar musu an haifar masa magaji. Ganin lokacin sallar azahar ya yi ya sa Anty Ama tunkarar zauren, ta shiga ce ma Alhaji ya kawo yaron ya je ya yi sallah. Ƙememe ya hana ta ya basar. Jin ya yi shiru ya sa ta cewa, to ko tare za ku je masallacin ne? Ga mamakin da sai ji ta yi ya ce, ina ga hakan ya kamata a yi, don ya taso da ibada. Cikin takaici Anty Ama ta yi masa kallon wanda ya fara taɓuwa ta ce, to miƙo shi a ɗaura masa alwala, kai ma kafin nan ka yi taka. Kamar wani soko haka ya miƙa mata yana washe baki, tare da jaddada mata assasa ruwan ɗumi don gudun mura. Da yake dama da buta Anty Ama ta fito, nan ya ɗauka ya fara alwala. Yayin da ya jiyo an tada sallah hakan ya sa ya gaggauta yin alwala ya wuce masallaci don kar a wuce shi. Ya manta da batun zuwa da ɗan jariri. Anty Ama na shiga ta tarar da Mama Amina na fama da Nihila a kan ta ci abinci. Amma ta ce bakinta take jin wani iri. Haka dai ta dinga lallaɓa ta har ta samu ta sha kunun kanwa. Sannan ta ce ta ci farfesun naman kan zai taimaka mata. Haka Anty Ama ta iske su. Mama Amina ce ta kalli Anty Ama ta ce, ya tafi ne? Ina fa ya tafi? Ya dai je sallah. Nan ta faɗa mata yadda suka yi da shi kafin ma ya tafi sallar. Girgiza kai Mama Amina ta yi da murmushi ɗauke a fuskarta ta ce, ai ni lamarin wannan bawan Allah na son fin ƙarfin tunanina. Wai me ke damun maza ne? Dan an haifar maka namiji sai kai ta nuna ka fi farin ciki? Su ma matan ai na ga 'ya'ya ne kuma banda Ubangiji, waye zai iya maka kyauta irin wannan? To ko ma dai mene ne, Allah ya kyauta ya ba da zuri'a ta gari. Don ita ce abin fatan samu. Duba da yadda yanzu matan ma sun zabure a tsakaninsu da son haihuwar namiji. Wani ma uban ko keken guragu bai da shi, amma kuma a yi ta son a haifi namiji, wai saboda gado. Allah ya kyauta. Ita kam yanzu dole komai ya canza, don dole ta tashi tsaye don ganin ta inganta rayuwar 'yarta wadda ta rage mata yanzu. Domin kuwa ta fidda rai da sake ganin Najuwa, don tana kyautata zaton sun mutu. Ga shi ba su da gatan da za su je a bincika musu, don haka take ta musu addu'a kawai. Yaron ne ya fara motsi alamar yana son ya sha nono. Hakan ne ya sa Anty Ama cewa Nihila ta yi sauri ta gama ta ba wa yaron nono ya sha. Ajiye cin abincin ta yi ta fuskanci Anty Ama ta ce, nono kuma? I mana. Ye, ni ma na zama babba ashe. Kawo shi in ba shi ɗin.
Ta faɗa tana cire hannunta daga abincin. Gyara mata shi Anty Hama ta yi a kan cinyarta yadda za ta ba shi nonon. Sai kuma abubuwa a maƙale suke. Ga shi ba su kawo ruwa ba bare su ƙara girma. Duk yadda suka so a ba shi abin bai yiwu ba. Hakan ya sa suka haƙura yayin da shi kuma yaron ya kama kuka. Dawowarsa daga masallaci kenan ya jiyo kukan jinjirin. Ai kuwa sai ganinsa suka yi a sukwane ya antayo ɗakin yana tambayar me ya sami yaron. Ita dai Anty ma kasa magana ta yi. Dan gani take yi kamar Alhajin ma ya ɗan taɓu. Yayin da Nihila ta ba shi amsa, wai nono zai sha kuma ya ƙi shiga bakin shi. Ya yi masa kaɗan in ji su anty. Ga shi kuma yunwa yake ji. Ta faɗa cikin muryar tausayi don jin yaron take yi har cikin zuciyarta. Bai ko gama jin batun nasu ba ya sa kai ya fice. Bai wani jima ba ya dawo da ƙaton ɗin madarar jarirai. Su dai su Anty ma sun ga ikon Allah yau. A nan Alhaji Kabir ya same shi bayan ya ga yaron suka fita. Ai kuwa sai ga su gab da magariba sun dawo da uban kayan jariri kamar sun siyo shagon guda. Sosai Alhaji ke nuna farin cikinsa, da ƙyar Alhaji Kabir ya ja shi suka tafi a kan sai ya dawo gobe. Yana zuwa gida direct ɗakin Hajiya Kaka ya nufa, ita ma ya danƙara mata albishir. Ai kuwa sai gani Hajiya Kaka ta ja wani dogon numfashi ta sanƙame. Cikin rikiɗewa ya fita yana ƙwalawa Hajiya Hafsa kira. A daidai lokacin ita kuma tana niyyar haurawa sama don yi masa sannu da zuwa, don ta ji dawowarsa. Jin kiran da yake mata ya sa ta fara saukowa da sauri tana mai tambayar lafiya. Kawai cewa yake Hajiya ta ce ba ni ruwa. Da gudu ta ƙarasa bakin firij ta ɗauko ruwa wacce ya juya da sauri. Yayin da duk yaran su ma jin kiran da baban nasu yake yi ɗazu ya tabbatar musu da ba lafiya ba. Hakan ya sa duk suka hallara aka rankaya da su. Yana shiga ya yayyafa mata ruwan, ai kuwa sai ta sauke ajiyar zuciya tare da bin kowa na ɗakin da kallo. Sai da ta gama kalle su tsaf sannan ta tashi ta gyara zamanta. Kowa na mata sannu amma ta ƙi amsawa. Har sai da ta dangana da gurin da take buƙata sannan ta ce, Alhamdulillah, yanzun na tabbatar a duniya nake. Gaskiya ne ba mafarki na yi ba, mai albarka. Da ka ce min farar sakakkiyar kyakkyawar tsohuwar matarka ta haihu, ta haifa maka namiji. Ƙwarai kuwa Hajiya ta, Nihila ta haihu kuma ta haifa min muradin zuciyata wato namiji. Allah na gode maka da ka nufe ni da ganin iri na biyu a halittarka. Na ga mace a jika yau ga shi zan ga namiji. Kai wannan lamarin ya yi min daɗi. Ina fatan ka yi mata tukuici da abu mai girma. Kujerar Makka nawa ka ba ta? Ni ma na ƙara mata. Gidaje nawa ka ba ta? Kai wannan yarinyar Allah ya biya ki. Ke ma Hafsa ba a tsufa da haihuwa ba, Allah ya ba ki. Duk waɗannan ɗumumuwan da Hajiya Kaka ke yi, hankalin Hajiya Hafsa baya kai tunda ta ji an ce an haifi namiji. Gaba ɗaya nutsuwarta ta gudu, sosai ta yi mutuwar tsaye, kanta ya ƙulle da shiga tashin hankali. Hawaye ne kawai ta ji sun cika idonta. Yanzu kenan duk wahalar da ta sha a banza, duk sanda take ma dukiyar Alhaji tana ji tana ganin wata ƙaramar yarinya za ta wawashe. Ina mafita? Wayyo na shiga uku, dole na nemi mafita ko ta halin ƙaƙa. Muryar Hajiya Kaka ta ji tana faɗin yi kuka Hafsa kin ji? Na san na murna ne, dole duk wani masoyinmu ya taya mu murna. Wasu hawayen ta kuma sharewa yayin da yaran su kansu suke murnar samun ƙaruwa a gidansu ta ƙaninsu namiji. Haka dai kowa ya nuna abin da ke ransa. Bisa dole Alhaji Sani ya sa Alhaji Kabir gaba har da Bashir ya nema a kan su Nihila su tashi a wannan gidan. Da farko sun yi gardama, amma sai su Alhajin suka taushe su, bisa dole suka koma tamfatsetsen gida. Gidan ya yi ya gaji da haɗuwa. Alhaji ya zuba musu komai yayin da ya haɗo kayan barka na tashin hankali. Bayan ya yi ma yaro huɗuba da Muhammad, ya ce ko don darajar sunan in aka ga ya yi masa wani abun, a masa uzuri. Haka da suna ya zo Alhaji ya yi bajinta sosai, ya yi wa Nihila ɗinkuna na alfarma, inda ranar suna ya gayyato mutane da dama sun zo. Hajiya Hafsa ta yi ƙoƙarin danne damuwarta ta zo, amma ganin irin gidan da Alhajin ya danƙara wa Nihila da ahalinta, ga kuma ɓarnar kuɗin da ya yi, ya ƙara tada hankalinta. Tabbas dole ta nemi mafita. Wallahi maganin haihuwa kawai za ta nema ita ma ko ta tsiya ko ta arziki sai ta samo namiji. A yanzu rayuwa ta sauya yayin da lokaci ya ɗan tafi. A halin yanzu Nihila ta fara fuskantar rayuwa. Bisa ga shawarar Bashir da Nafisa aka sa ta a makaranta. Sam ba ta da lokacin hutu.
Yaro ko dama rainonsa su Anty Ama ke yin sa. Yayin da Nihila ta ba wa kowa mamaki wannan karon, domin ragargazar karatu take yi boko da Arabic. Sosai suke zumunci da su Nafisa. Yayin da Alhaji ya maida gidan gidan dabdalarsa, Anty Ama ta so taka masa birki, Mama Amina ta ce ta ƙyale shi. Don haka yanzu da ya zo sai dai a kawo masa yaron, amma ba ya ganin Nihila, wanda shi a nashi ɓangaren ba hakan ya so ba. Ko tafiya ya yi tsarabar yaron ta daban ce, abin ba a cewa komai, kaya har da na hauka. A yanzun kam in ka ga Nihila ka san ta fara nutsuwa, domin sai yanzu kalaman Alhaji ke dawo mata a zuciya, yayin da ta bar komai a zuciyarta. Ta ƙaddara wa kanta sai ta yi karatu sosai. A ɓangaren Hajiya Hafsa kuwa abin ba a cewa komai, domin kuwa sun fantsama neman maganin haihuwa. A irin haka ne har suka je gurin wani malami. A fili boka ɓoye, ko da suka gama faɗa masa buƙatarsu, a take ya ba su wani magani ya ce Hajiyar ta dinga amfani da shi tsawon kwana 7. Sannan ta tabbatar in za ta yi amfani da maganin sai ta yi tsirara sannan ta juya wa gabas baya. A ranar cikon na bakwai ɗin ta tabbatar ta sadu da mijinta, babu makawa za ta samu cikin namiji. Godiya ta yi masa bayan ta ba shi kuɗin aikin shi. Har za su tafi Munira ta ce, amma yaya kin manta da wani abu fa. Don ko kin samu cikin kafin ki haihu, Alhaji ya gama bayar da dukiyar ga wannan yaron da aka fara haifa masa. Don haka, saboda haka ni a ganina a fara ma tufkar hanci tukunna. Shiru Hajiya Hafsa ta yi tana nazarin maganar Munira. Tabbas gaskiya ta faɗa. Haka ne Munira, amma yanzu abin damuwar na fara samun cikin tukunna. Shi kenan ma dawo ɗin daga baya. Nan suka miƙe suka wa malamin nasu sai sun dawo. Wa iyazu billah. Allah ka tsari zuciyarmu ga aikata aikin da na sani. Allah ya sa mu kasance masu yarda da ƙaddara a duk yanayin da ta zo mana, amin. Ta yi ƙoƙarin yin amfani da maganin yadda aka ce ta yi. Ta yi kuma ƙoƙarin ganin sun sadu da Alhajin kamar yadda bokan ya ce. Yau a gajiye ta dawo daga makaranta. Ta zo ta tarar da Mahmud, haka suke kiransa. Yana ta kuka an rasa me ke damunsa. Da farko sun yi tunanin ciwon ciki ne. An ba shi maganin ciwon ciki da duk wasu dabarun da ake wa jinjiri in yana ciwon ciki. Amma ya ƙi ya yi shiru. A wannan yanayin ta zo ta iske shi. Ganin yaron na kuka yana wata zabura da mimmiƙewa. Ita ma Nihila ta sanya kuka. Kallon ta Mama Amina ta ce, miye ke kuma abin kuka a nan? Ai dama su jarirai ba a raba su da kuka. Kuma ma banda abin yaran yanzu, ke ko kunya ba kya ji ki yi kuka a kan ɗanki a gabanmu? Ko da yaushe ma kika san ciwon kanki bare na wani? Cikin kuka Nihila ta ce, Allah na san ciwon kaina mama. Kin ga fa, na zo na yi doguwar lalura, na yi fama da tsutsar ciki. Ashe a tare suke wuri ɗaya ita da Mahmud. Suka takura min sannan na zo rana ɗaya duk na yi kashinsu. Bayan na ji ciwo na faɗa wa anty bayana na ciwo. Bayan na ji ciwo na faɗa wa anty bayana na ciwo da marata. Sannan ga shi ko ciwo na ji ina sani. In kaina yana ciwo ma ina ganewa. Sannan ke da Allah yi mana shiru. A cewar Anty Ama. Ke wai yaushe za ki yi hankali ne? Hausawa na cewa haihuwa ɗaya horon wani guri. To ke dai kam ba ki horun ba da alama. Shashancin naki kullum gaba yake yi. Sam kin kasa gane kin girma sai uban surutu mara kan gado. Kukan da Mahmud ya callara ne da ƙarfi ya sa kowa dakatawa da abin da yake yi. Mama Amina ta ɗora wa Nihila shi a kan ta ba shi nono ko zai karɓa. Don yanzu nonon ya zo. Cikin ikon Allah sai ga shi ya kama har yana sauke ajiyar zuciya. A daidai wannan lokacin Munira ce zaune gaban wani bokan daban yana nuna mata halin da Mahmud ke ciki. Cike da jin daɗi ta ce, yawwa boka, aiki na kyau. So nake yi a bi a sannu har yaron ya mutu. Ina son yayata ta haifi namijin. Bayan ta haifa ya mallaka mata dukiyar. Ita ma yaron a kashe shi, ni na san yadda zan yi na karɓe komai daga hannunta, ita ma ɗaya saunar. Dariya boka ya yi mai firgitarwa sannan ya ce, an gama, aikinki zai yi sai dai guda ɗaya ne. Akwai yiwuwar a yi nasara ko a faɗi. Don haka tashi ki tafi baƙar muguwa, mun gama da ke. Ba za mu ƙara saurarar ki ba. Maza ki tafi kina ɗingishi kuma kina kwaso shoki. Baƙar azzaluma. Ha ha ha. Cike da zumuɗi Hajiya Hafsa ta fara lalubar wayar Munira, ai kuwa cikin sa'a bugu ɗaya ta ɗauka. Hello babbar yaya. Ke dai bari ƙaramar ƙanwa. Masoyiya, na tashe ki a bacci ko? Kada ki damu yaya. Ai na san in dai kira naki ne to mai amfani ne, don haka Ba ni kyakkyawan labari. Zama Hajiya Hafsa ta yi kafin ta ce, ke dai bari, yanzu na dawo daga asibiti. Dan na yi fama da zazzaɓi kwana 2. Shi ne fa yau na ce bari na je in ga me ke damuna. Shi ne aka tabbatar min da ina ɗauke da juna biyu. Tashi Munira ta yi daga kwancen da take kamar Hajiya Hafsa na ganin ta. Ta dafe ƙirji tare da faɗin, ke don Allah yaya, da gaske kike ko da wasa? Wa yake batun wasa? Yanzu Munira, wallahi da gaske nake. Kai amma mun gode wa Allah, sai dai kuma yaya, ba kya ganin akwai matsala? Duba da yadda kika daɗe ba ki haihu ba, kar fa a zo a yi haihuwar guzuma ɗa kwance uwa kwance kin. Dakata min Munira, wannan wane irin mugun fata ne? Yaya ina hango mana rayuwar naira da ci gaba tare da samun 'yancin kai. Ke kuma kina min fatan na kasa tsallake siraɗi. Irin wannan haihuwar a kaina aka fara ko me? Na ga ma tsohuwar da sai da ta shekara 80 sannan ta haihu. Tabɗijan, ni dai ban taɓa gani ba gaskiya. Sai dai na ji labari, amma ina ga fans ɗin ni da amarya Alhaji Sani har hoto sun yi da jinjirin da suka je suna. Sai ni da duka marabina da haihuwar yaushe ne, don haka ba na son haka. Ni kin ma ɓata min rai, bari anjima na kira ki. Tana kaiwa nan ta kashe wayar tare da jan dogon tsaki ta ci gaba da mita. Ita ko Munira komawa ta yi ta kwanta tare da faɗi a fili, yaya kenan, lallaɓa ki nake yi har zuwa lokacin da burina zai cika a kanki. Kina tunanin zan ta zama ne a ce kin fi ni? Yanzu ga shi ko gidanmu an fi son ki. Duk da babu talauci tare da mu, amma kai ma kana son a ce kai ne ka fi kowa. Don haka wallahi ko ta halin ƙaƙa sai na danne ki kin yi ƙasa, ni ce a sama. Don ni ba na son in ga an fi ni, na fi son na fi kowa. Don haka mu je zuwa. In kin gaji ma za ki neme ni, ina nan zaune. Rayuwa kenan, haka fa zamanin ya zama, wallahi akwai irin su Munira da yawa. Kun ga da uba ɗaya suke sai a ce 'yan ubanci ne, amma yanzu ciki ɗaya ma wallahi. Hassada ta yi yawa. Mun bar shaiɗan yana ta ƙoƙarin yin galaba a kanmu. Tunda zamani ya kawo har ɗa na iya kashe uwarsa, ai lamari ya girma. Ku duba fa soyayya tsakanin ɗa da uwa. Fatanmu dai Allah ya sa mu dace, ya ba mu ikon kiyayewa saɓonsa da kawar da hassada daga zukatanmu, amin. Ko da Hajiya Hafsa ta faɗa wa Alhaji tana da ciki, ba laifi, ya nuna farin cikinsa sosai. Amma shi kam kowace haihuwa za a yi masa, gani yake ba za a haifa masa kamar Mahmud ba. Domin soyayyar Mahmud ta daban ce a zuciyarsa. Don haka ya yi mata fatan sauka lafiya. Yayin da Hajiya Kaka ta ɗan taɓa habaicinta, daga baya kuma da kanta ta ce, bari dai in rufa wa kaina asiri, in ja girmana na kama bakina. Don na ga yanzu Hafsatu ta fara hararata. Don wallahi ba ruwana da ciki gare ta. Duk ranar da ta faɗa min ba daɗi, ba ruwana, ajiye surukuntakar zan yi a gefe, in mata dukan mutuwa. In ya so in an je gaba, in ce ban san tana da ciki ba. In kuma sa mai albarka ya hukunta ta. Ganin dai tana ta wani bahagon tunani ya sa ta cewa, bari dai in tashi in kalli gabas, ya fi min wannan mafarkin na ido biyu. Tun ranar da ya yi wannan kukan aka sa wani Malam Abdullahi ya yi masa addu'a da rubutu, sai aka samu sauƙi. Yanzu daga ya fara wannan zaburar sai a fara masa addu'a. Sai ga shi cikin yardar Allah yanzu ya daina, sai dai 'yan rigimar yara. Juma'a ne, Nihila ba su da makaranta. Ganin tun safe ba ta fito ba bare ta karya, ga shi har kusan 12. Ya sa Anty Ama shiga don ta tado ta ta ci abinci. Tana shiga ta hango ta cikin bargo sai nishi take yi kamar da alamar ba ta da lafiya. Da sauri Anty Ama ta ƙarasa da niyyar yaye bargon don irin jibgegen nan ne wanda in ka lulluɓa da shi da sanyi sai ka makara. Anty Ama na gab da ƙarasawa Nihila ta buɗe bargon tare da faɗin, kai ina dalili, wannan jaraba zan je na kashe kaina a banza. Ta faɗa tana mai ture bargon gefe. Turus Anty Ama ta bi ta da kallon neman ƙarin bayani, sannan ta ce, ban gane ba, ba zazzaɓi ke damun ki ba? Wallahi anty ba zazzaɓi nake yi ba. Jiya ne a makarantar Islamiyya malamanmu suka haɗu suna magana da Larabci. To a cikin maganar da suke yi akwai wata kalma da malam ya faɗa, shi ne ta yi min daɗi. Irin dai ƙaƙale-ƙaƙalen nan. To shi ne nake son faɗi in ji ko ni ma zan iya. Tun jiya da daddare na fara gwadawa, shi ne fa garin in ƙaƙalo ɗin na fara kwarara amai. To yanzun ɗin ma na rufe da bargo in ji ko in na ji ɗumi zan iya faɗa daidai. Shi ne fa na ji na kasa, kuma ina shirin yin wani aman ga uban zafi. Ji yadda duk na haɗa gumi, ba gara in haƙura ba tunda ba dole ba ne.
Tafa hannuwa Anty Ama ta shiga yi tana sallallami, wanda ya jawo hankalin Mama Amina, ita ma ta shigo a ruɗe tana tambayar me ke faruwa. Ganin Nihila duk ta haɗa zufa ya sa ta ƙara tambayar ko ba ta da lafiya. Cike da takaici Anty Ama ta kora mata bayanin abin da ya faru. Harara ta watsa wa Nihila sannan ta shiga yi mata faɗa a kan wannan sakarcin nata. Ita dai Nihila ba ta ce komai ba, ta miƙe ta shiga toilet ɗin cikin ɗakin ta yi brush ta fito. Ko da ta zo karyawa ma tana ta zumbura baki, yayin da Mama Amina ke ta mitar maganar. Tana gamawa ta je ta ɗauki Mahmud ta ba shi nono sannan ta kama mishi wasa. Dukansu da kallo suka bi ta, wato ta mai da su ma mahaukata kenan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.